Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan darasin namu mai tarin albarka na koyon web design a cikin harshen Hausa. A yau kuma kar ku manta muna cikin wannan project ɗin nan da muke yi. Bayan mun kammala project ɗinmu na to do list, yanzu kuma ina so za mu haɗa calculator. So da farko already na faɗa muku bayan kun buɗe project ɗin, bayan za mu shiga VS Code ɗinmu. Already kun ga na yi folder dama project a kanta. Okay. So abu na farko da za ku yi bayan mun buɗe folder ɗinmu na project, zan zo nan calculator, ina kan shi kenan, zan creating ɗin file ɗina, zan sa index.html. In kuma za ka yi a file daban ne, za ka iya zuwa ka je ka yi creating folder ɗinka, sai ka kawo folder ɗinka a cikin VS Code kamar yadda na nuna muku a baya. Styles.css. So na farko index.html ɗinmu yanzu za mu fito da HTML ɗinmu. Bari na ƙara mishi girma yadda za ku gani da kyau. Yawwa, a nan sai na rubuta calculator. Sai na shiga body. Sai abu na farko da zan fara yi, zan fara yin class ɗina na container saboda komai yana so ya zama a tsari. Farko zan yi div, na buɗe div tag, sai in ba okay. Abu na farko da zan fara yi, zan buɗe div tag. Sorry, ba wannan ba. Okay, sannan in zo in creating class. Class ɗin zan sa mai suna container. Okay, under div ɗina zan zo in yi field set kamar yadda kuka sani mun yi amfani da shi. Shi kuma zan ba shi ID, sannan zan ba shi suna ID ɗina, shi ma zan ba shi container. Under nan sai in zo in yi form. So ba na buƙatan wannan form action ɗin. Abin da zan yi shi ne, form ɗina zan ba shi name, sai na ba shi calculator. Okay, cikin form ɗina sai in zo in fitar da input. So input type ɗina zai kasance text, name ɗina zai kasance display, sai ID ɗina shi ma zai kasance display. Sannan in sa shi read only. Okay, daga nan sai in zo in yi input. Type ɗina zan bar shi button. Sai class, ya bari na sa class a nan inda zai tafi min a tsari. Okay, class ɗina zan sa button digit. Sai value, sai na bar shi a 7. Okay, sai na dawo ƙasa, sai in sa on click. On click sai in sa calculator.
dot display dot value plus equals to 7. Ok, to yanzu wannan shine lambobin da muke gani a calculator. To shine wannan, yanzu mun yi number 7. To yanzu za mu iya copy ɗin number 7 ɗin nan, sai mu canza wannan mu sa mai 8. Sai mu ƙara, sai mu canza mai, sai mu sa mai 9. Ok, bayan nan yanzu sai mu zo mu yi wani button ɗin. Input class. Ok, input type ɗinmu za mu bar shi a button. Sai class. Class ɗinmu sai mu sa mai button mat. Ok, ba ma buƙatar name na ID ɗin nan, za mu cire shi. Ok, sai mu ba shi value. Zai kasance plus. Sai mu zo mu yi on click. Shi ma sai mu sa mai calculator dot display dot value Ok, sai mu sa plus, sai mu kulle. That is all. Yanzu mun yi na plus. So ya kamata mu ba da gap, shine za mu sa BR ɗin nan kenan. Sai mu zo mu yi na number 4. Ok, already na yi copy ɗin wancan, zan yi pasting ne, sai in sa 4. A nan ma zan sa 4. Number 5 shi ma na yi copy ɗin shi. Sai number 6. Ok, yanzu kuma bari in yi wani button ɗin. Shi ma button ɗin za mu yi copy daga wannan. Ok, wannan kaga muna son mu ba shi minus ne. Shi kenan. Sai mu zo mu ba da space. Sai mu zo mu yi 1 2 3. To bari na kwafa daga nan. Number 1, number 1, 2, 3.
Sai mu zo mu yi button. Wannan karan za mu sa, sorry, value ɗin shi sai mu ba shi wannan, saboda multiplication ne. Kwamfuta tana ɗaukan wannan a matsayin multiplication. Ok, sai mu zo mu yi, ok, sai mu zo mu yi ɗayan button ɗin. Amma muna da wannan, ya kamata mu ba shi class na musamman. Sai mu sa kawai input button, sai mu ba shi class, ko kuma mu fara ba shi ID, sai mu sa mai clear button, sai mu ba shi class, sai mu sa mai button. Already mun ba shi type, sai mu ba shi value. Value ɗin shi sai mu sa mai C. Daga nan sai mu zo mu yi on click. Dot display dot value, sai mu bar shi haka. Sai mu zo mu yi na sayo. To nan zai ga za mu yi kwafin wannan. Daga nan sai mu zo mu yi na oh, yes, equals to daga nan sai wannan. Ok, a nan wajen, ok, a ina equal to ya kamata mu sa mai, bai kamata mu bar shi haka ba. On click ɗinmu, bayan mun sa calculator display, ya kamata a ce mu sa eval saboda mun ba shi function ɗin da zai ba mu ansa. Yawwa. Za mu goge wannan. Yes, haka yayi.
Ya kamata a ce mun sa wannan ne, shi ne error ɗin da yake bamu. To daga nan sai mu zo mu yi divide by Ok, I think mun gama da HTML. Bari mu duba mu gani ko abin da muka yi yayi. I think mun gama da HTML. Bari in duba na gani ko abin da muka yi yayi. Ok. Wow, to masha Allah. Yanzu za mu zo mu yi style ɗin shi yanda zai yi kyau sosai. Ok, yanzu abin da ya rage mana shi ne mu zo mu yi style. Da farko dama mun creating CSS ɗinmu, so yanzu in muka shiga za mu ba body ɗinmu style, background color. Kamar yadda kuka sani, zan iya cewa color ya kamata mu sa, ok, zan iya cewa font family Tahoma, wannan kalan za mu yi amfani da shi. Sai mu zo dot container. Display ɗinmu flex. Align items center, justify content center. Sai mu ba da height ɗinmu, za mu ba shi like 100 ph. Width ɗinmu 100 pw. Yes. Sai mu zo width ɗin 200 pixel. Sai mu zo padding Ko mu sa 8 pixel, another 8 pixel, 20 pixel, 8 pixel. Margin ɗin bashi 20, yes. Sai background color za mu sa mai, let me use this color, E B E. Border radius 4 pixel yayi ko 5 4. Sai border top 2 pixel, solid. Sai bashi color ɗin nan F F F. Sai border shi ma bashi 2 pixel. Sa 6. Yanzu sai mu zo mu display.
10 pixel. Border radius ɗin mu ba shi like 5 pixels. Border top ɗin 2 pixel, solid. Border right. Mu ba shi black shadow. Mu sa inset. Mu maida su 150, 150. 2. Font size ɗin I think mu bar shi 28. Pixel. Okay. Mu sa color 666, text align, yes, font weight 400. Sai mu zo mu button.
Ba shi margin, like mun sa 2 pixel. Mu ba shi width, height, ba shi 42. Shi ma 42. Font size ba shi 16. Font ba shi like bold kawai, border radius 4 pixel yayi. Margin ɗinmu 2 pixel, 2 pixel, 6 pixel, 0 pixel. Sannan mu zo mu sa 44 T 6F. Background color ɗinmu sorry, I made mistake. Nan wannan color ɗin a text shadow ɗinmu ya kamata mu sa. Okay, sai mu zo color, text shadow ɗin bashi -1 pixel, -1 pixel, 0 pixel. Sai mu zo mu sa color, mu sa 4 4 6F. Sai mu kulle. Sannan mu zo mu yi background color, shi kuma mu ba shi like 4 3 4 3 4 3. Sai mu zo mu yi border top 2 pixel solid. C1 C1 C1. Ok, sai mu zo mu yi border right. 2 pixel solid, exactly 1 C1 C1 C1. Sannan mu zo mu yi bottom. Shi ma mun sa mashi 2 pixel solid, Sai dai shi colour ɗin ya bambanta. Na sa mai 181, 181, 1 H. Okay, border left. Colour ya kamata mu ba shi kuma bari mu ba shi the same irin wannan 181. Okay, sai mu zo muyi box shadow 0 pixel, 0 pixel, sai mu ba shi 2 pixel. Sai mu sa mai colour 0 3 0 3 0 3 yayi. Sai mu sa mai inset kamar yadda muka sa mai. Sai mu sa 0 pixel minus 20 pixel, 1 pixel. Sai mu zo mu sa 2 e 2 e 2. Okay. Mun gama da mat buttons. Sai nan mu zo mu yi na digit yanzu. Color ɗin sai text shadow ɗin 1 pixel, 1 pixel, 0 pixel. Sai color ɗin mu bar shi FF ɗin. Sai background color. Background color ɗinmu za mu iya sa mai masa EBB, okay, EBE. Sai border top ɗinmu border right. Sai border left. Shi kuma 2 pixel. So.
0 0. Sai mu zo border radius. Ok, so bayan abin da ya kamata yanzu mu zo mu yi shi ne digit hover, mat hover, clear button hover, dukansu mu zo mu ba su hover. Ok, kuna gani da na haɗa su duka muka yi selecting ko? Sai mu zo mu sa color ɗinmu. Minus 20 pixel, 1 pixel, sai color ɗin mu sa FF 8000. I think we don't need border radius. Sai mu zo border top. Imam.
Border top ɗinmu mu bar shi 2 pixel. Solid. No, wannan ma bar shi FFF kawai. Yes. Border right ɗinmu not bashi ma mu sa mai 2 pixel. Yes. Solid. Now we have to change this color. A E 5700. Yes. Border left 2 pixel solid AE 5700. Sai mu zo mu clear button ɗinmu. Text shadow minus 1 pixel. Minus 1 pixel, 0 pixel. Ok, background color ɗinmu mun sa mai D2. Yes. Border top ɗinmu 2 pixel solid. Border right ɗinmu 2 pixel solid. Sannan sai mu zo border bottom. Yes, shi ma mu sa mai 2 pixel Solid this color, na sa 80. Border left ɗin 2 pixel solid. Sai back shadow ɗin 0 pixel, 0 pixel, sai 2 pixel. This color na sa 0 3 0 2 0 3. Sai mu zo mu sa inset 0 pixel minus 20 pixel, 1 pixel. Sai color ɗin I think abin da muke buƙata duka mun rubuta, sannan kuma a nan ba mu ga wani error ba, amma let's see mu gani ya yanayin design ɗin zai kasance. Okay, the same thing. Kun san me yasa? Saboda ba mu yi linking ɗin shi da CSS ɗinmu ba. Shi yasa kuka ga the same thing kamar yadda yake. Amma yanzu bari mu yi linking. Ok, yanzu bari mu duba mu gani. Wow! Ya kuka gani yanzu? Amma ba bari mu duba function ɗin. 10 times 3, yeah, plus 9, 39, minus 6, 33, divided by 2, yeah. So yanzu bari in ƙara faɗa muku abubuwan da ya faru. Kun ga yadda calculator ɗin ta kasance, sannan kuma kun ga komai yana functioning daidai yadda ya kamata. Ok, da muka zo HTML ɗinmu, wannan daga nan abin da ke head ɗinmu muna kiran shi da meta tag, muna kiran su meta tags. Nan za mu iya rubuta CSS ɗinmu a ciki, za mu iya linking ɗin CSS ɗinmu duk a cikin nan, title ɗinmu na ciki. Da muka zo sai muka yi creating container ɗinmu, sannan muka zo muka yi, bayan mun yi creating container ɗinmu, muka zo muka yi field set, muka saboda mu yi grouping ɗin form element ɗin, muka sa shi a field set ɗin nan. Sannan bayan nan muka yi renaming container ɗinmu na field set Ok, da farko nan muka yi creating container ɗinmu na calculator. Bayan nan muka zo muka yi creating toolset saboda mu yi grouping ɗin element ɗinmu. Bayan nan muka zo muka yi naming ɗin form ɗinmu da suna calculator. So bayan nan muka zo muka yi display for calculator, wato wannan wajen text ɗin nan, wajen display ɗin nan, nan wajen kenan. So bayan nan sai muka zo muka ba da abin nan, muka zo muka ba da digit buttons ɗinmu, muka zo muka yi su number 7, number kaza, number kaza. Sannan muka zo muka yi su multiplication, clear button da sauransu. Su ne muke kira da irin math operation ko. Sannan muka zo muka yi more digits ɗinmu. Sannan a CSS ɗinmu in muka zo muka duba, farko mun yi body style, yes. Bayan mun yi body style, mun yi centering ɗin content vertical and horizontal, ga yi nan. Ɗinmu. Daga nan muka zo container style ɗinmu, muka yi style ɗin container ɗinmu, inda muka yi center ɗin content ɗinmu zuwa vertical da kuma horizontal. Sannan muka zo muka saita height ɗinmu da width ɗinmu saboda viewpoints ɗinmu. Sannan daga nan muka zo muka yi calculator container ɗinmu, muka yi shi ma setting height ɗin shi, muka yi padding, sannan muka zo muka yi margin. Daga nan muka zo muka saita background color. Daga nan muka yi adding shadow effects. Daga nan sai muka zo display. Sannan muka zo display, muka zo muka saita shi, muka saita mai padding da border da sauran styles ɗin. Sannan muka zo muka yi button style. Button style ɗinmu muka sa font properties, muka zo muka yi math operation buttons ɗinmu. Daga nan muka zo muka yi digit buttons ɗinmu, su ne waɗannan. Daga nan muka zo muka yi hover style ɗinmu ko buttons ɗin nan. Daga nan muka zo muka yi clear button. Muna gangarowa mun gama kenan. Daga nan clear button ɗinmu muka dakata, sannan ga abin da result ɗinmu ya bamu. So duk da wani akwai mai tambaya, mostly akan sabbin codes ɗin da kuka gani, za ku iya min tambaya. Sannan kuma kun ga yadda calculator ɗinmu yake wani da komai, za ku iya hosting ɗin shi ma, za ku iya tura ma abokanku bayan kun yi hosting da waɗansu abubuwa. Yanzu za mu taɓa waɗansu karatu daga cikin JavaScript, daga nan mu zo mu ɗan yi waɗansu project ɗin su ma. Sannan kuma ina ba ku shawara ku yi practical, za ku iya canza ɗin calculator ɗin da take, za ku iya yin style ɗin da kuke so ku yi, amma sai kun keeping kuna practice, ku practice, ku practice, ku practice. Na gode, mu haɗu a cikin darasi na gaba.